Wannan rigar da kuke gani rigar 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Iran ne, wanda da ita suka ɗauki alwashin cewa za su je su buga World Cup da za a buga a ƙasar America. Wanda a daidai wannan lokacin mutane da dama suna ta mamakin duniya, suna tunanin to ya aka yi aka ga riga alamun jini jini haka a cikin rigar. So Iran ta yi haka ne sakamakon nuna baƙin ciki da kuma jimami da kuma cin zarafin da aka yi wa ƙananan yara a ƙasar Iran. Aka kashe ƙananan yara a cikin makaranta, ba su ji ba kuma ba su gani ba, ba su sha ba, haka kawai aka je aka kashe ƙananan yara. So dalilin haka yasa Iran ta ce za ta nuna wa duniya ba su ji daɗin wannan kisan gilla da aka yi wa ƙananan yara ba. A gefe guda kuma ƙasar Mali, an wayi gari ƙasar Mali 'yan ta'adda sun cika garin, musamman capital city, babban birnin cikin ƙasar Mali, Bamako. Sun cika garin 'yan ta'adda ta ko'ina. An ce 'yan ta'adda ne suka yi maja, ma'ana suka yi haɗaka, kamar a ce 'yan Boko Haram, Alƙa'ida, Shabab, waye waye suka zo suka yi, ka gane, so suka haɗu gaba ɗaya shine suka shigo. So mutane da dama na cewa sakamakon wannan 'yan ta'addan da aka gansu da mugun yawa haka, so an ce masu jajayen kunnuwa, kun san ƙasan Mali, Burkina Faso da kuma Niger sun kori Turawa masu jan kunne, suka ce ba ma buƙatar ku a ƙasarmu, domin tun da kuka shigo ƙasarmu ba ma ci gaba sai fitittunu kala kala. To shine wasu ke tunanin cewa ko su ne suka haɗo musu wannan garin zaren suka turo musu. Yanzu haka ma wannan labarin yana yawo na shi shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim ne ko mai sunan shi. So shi ma yanzu haka an ce an samu wasu sun bashi 24 hours akan cewa ko ya sauka ko ya gude ba ƙasar ko kuma za su kashe shi. So a Niger ma an ta jin labarai abubuwa da haka suna fitowa. Wai me yake shirin faruwa ne jama'a? Menene dalilin hakan ne wai? Menene dalilin haka? Sannan ta ɓangare guda kuma shi shugaban ƙasar America, ma'ana Donald Trump, me ya faɗa? Cewa ya yi yana kira ga ƙasar Italy ta zo ta maye gurbin ƙasar Iran a wannan World Cup ɗin da za a buga. Ita kuma ƙasar Italy ta ce ba za ta yi haka ba saboda ba ita bace ta qualifying, Iran ita ce ta qualifying, don haka babu yadda za su je su aikata wannan abu. So nan dai ya ta su burutsunsa ya gama waye da sauransu, ya ɗan ji kunya shi dai. So ya ce to kada a zo mai da 'yan ta'adda masu tsatsauran ra'ayi. Kai Trump, inna lillahi. Minista na tsaro na ƙasar Mali gashi nan, shi karan kanshi yanzu haka sun kashe shi. Amma ba wai sun kashe shi amma haka nan, sun mamaya sun duba abubuwan da yake, ina yake zuwa, da me da me yake yi. To shi a yanda labarai suke fitowa, shi wannan bawan Allah yana da son ibada kuma baya bari sallan asuba tana wuce shi. So ya fito sallar asuba shine suka mai diran mikiya. So Allah ya gafarta masa. Kuma wannan ta'addancin da ake, ka duba fa da ƴan uwanmu ƴan Afirka su ne fa su waɗanda suke sa su aikin da ƴaƴansu suna can suna jin daɗi, amma ƴaƴan wasu an zo an ba su bindigogi kawai suna ta kashe mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, me za ku iya cewa? Ku rubuta mana ƙasan comment me ra'ayinku, me yasa kuke tunanin wannan abubuwa suke faruwa ne?